Saƙon ba, ba zai ha'inci ba, ba zai ƙara ba, abin da aka aiko shi shi zai gaya wa annabi fastawa, sai ya daidaita saƙon da aka aiko masa ba ragi ba ƙari. Allah ya yabi Jibril, ya yabi annabi. To bayan waɗannan, duk ɗan da aka haifa a duniya in shi ba annabi ba ne, bai da yaban Allah. Sai an je lahira ake tantancewa. To tunda ba ka da yaban Allah, wa sa ka kuma tsara addini? Kana tsara addini kuma ka haɗa duniya rigima. Gashi nan kuma musulmin yanzu cikin rigima a duniya. Kuma babban rigima mafi tashin hankali, ba abin da aka nuna wa musulmi a duniya irin nuna Ƙur'ani bai iya addini ba. Sai ce wa huwa, shi mai iso da saƙon, bil ufqil a'la, yana wannan sarari maɗaukaki, shine al'ala, mafi ɗaukaka. Ba wai wani guri can annabi ke zuwa can, a wannan sararin na duniya ake isan masa da saƙon. Summa, bayan ya iso, dana, sai ya matso gashi ga annabi, fatadalla, ya kwatanta masa gaskiyar abin da Allah ya aiko shi, yadda ma tsakanin ratar take, distance ɗin. Fakana ƙaba ƙausaini, ya kasance kamar gwargwadon kamu na baka biyu, au adana, kai wani lokacin ma ya fi haka kusa. Gashi gashi, fa auha ila abdihi ma auha, sai ya isar da saƙo ga bawan nan na Allah, ma auha, iya abin da aka yi wahayin. Jibril bai ragewa, Jibril bai ƙarawa, manzan Allah bai ragewa, manzan Allah bai ƙarawa. Kuma har a ce manzan Allah ya faɗa, kuma a ce a zazzaɓa, a tattace, a gyaggyara, ai ba ɗan da ya isa manzan Allah ya magana ya gyara maganar manzan Allah, babu shi. Ku fito ku gaya mutane gaskiyar lamari, ba dai maganar manzan Allah ba. Manzan Allah ya fi ƙarfin ƙimar ya yi magana, ka zo ka wai ka tace, ka gyara, ka bincika, ka gano wace ce daidai, wace ce ba daidai ba, wace ta inganta, wace ce bata inganta ba, wace ce mai rauni, wace ce mai ƙarfi. A wannan zancen ba dai daga bakin annabi ba, ba dai daga bakin annabi ba. Sai ce ma kazabal fu'adu.
ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى.
To yanzu mu lura waɗannan ayoyi. Ya ce ma kazaba, dala a can ya yi ƙarfi? To duk ƙira'o'in nan babu inda za ka ga ya yi ƙarfi, ƙila dai in dai rubutattu ne, sai dai kuma akwai ɓoyayyu wanda ake nema a cusa dole sun ƙi cusuwa. Da Allah abin da ya ce ma kazaba, kazaba ba ma kazzaba ba. A lura da wannan balaga ta Ƙur'ani a nan gurin shi ne yake tabbatar da cewa duk abin da ya fito daga bakin manzan Allah ya ce addini ne, to ba buƙatar gyara, duka gaskiya ne. Sai ce ma kazabal fu'adu, zuciyar annabi da take karɓar saƙon, ma kazaba, ba ta taɓa yin ƙarya ba. Akwai bambanci da ma kazaba. Idan ya ma kazaba bai yi ba ma, kuma bai yi ba ma, cewa ya ma kazabal fu'adu, zuciyar manzan Allah ba ta taɓa yin ƙarya ba. Akan me ba ta yi ƙarya ba? Ma ra'a, akan abin da ya gani Allah ya gwada masa a zuciyarsa. Mu gane jama'a, a cikin halitta Allah gani iri biyu ne, kuma kowa haka yake, ko annabi ko ba annabi, inda ɗan adam ne yana da gani iri biyu. Na farko, abin da idan ka zai gani ga ka gashi. Yanzu alarama mai jan baki idan ya tashi ya tafi rijiyar lemo, zuciyata za ta riƙa ganin shi ko ba za ta gan shi ba? Za ta gan shi. Duk abin da idan ka ya taba gani, to zai aje, zai yi sebin ɗin wannan abin kuma a zuciyarka. Kana tuna shi sai zuciyar ta karanta ma kalar shi da kamanninsa. To a nan gurin da yake a zuciya ake aiko wa manzan Allah saƙo, sai Allah ya ce zuciyar annabi bata taɓa yin ƙarya akan ma ra'a, abin da ya gani a zuciyar Allah ya masa karatunsa a zuciya, bai taɓa yin ƙarya akan abin ba. Dan Allah, bawan da Allah ya ba wannan yabo bai taɓa ƙarya akan abin da aka aiko shi da addini ba. Akwai ɗan adam ɗin da ya isa kuma annabi ya zo ya magana, ya zo ya tattace ya gyara? Ruɗaɗɗun nan fa da yawa a duniya cikin masallatan nan. Wai a hakan yake tunanin wai wata baiwa ce aka yi wa annabi, an yi wa annabi wata baiwa, ya yi maganganu saboda samun kariya, a tace, a gyara, a tsince. A tsince me? Zuciyar da aka ce ma kazaba, kazaba ba kazaba ba, ba ta taɓa yin ƙarya ba.
Dan Allah dan annabi, a cikin rubuce-rubucen nan ba ƙarya? To zuciyar wa ke ƙarya? Ba fa ka sanin kiman manzan Allah sai kana karanta Alƙur'ani. Duk wannan harigido da hayaniyar da ake a duniya, wallahi ba shine sanin manzan Allah ba. Zuciyar da Allah ya ba da shaida, yanzu a nan ma ka ƙara ɓata lokacinka a zuwa ce to na kawo na ce annabi ya faɗa, ka ce to a duba mai kyau ne ko ba mai kyau ba, ya inganta ko ba inganta ko bai inganta ba, ra'ifi ne ko mai ƙarfi ne ko mara ƙarfi ne. Ka ji kamar 'yan kokowa, mai ƙarfi da mara ƙarfi. Jama'a, shaidar da Allah ya ba manzan Allah kan kat, zuciyar manzan Allah ba ta yin ƙarya. Saboda ka in ka ga an ce ma addini da ƙarya da gaskiya, to ka gudu, ba annabi a gurin. Kawai ka dawo inda annabi yake. Yanzu wannan ma ta isa ma ka ƙara jawo wasu ayoyi. Ma kazabal fu'adu ma me ma ra'a, har ma yake cewa wai a fatumarunahu, wai shakka kuke masa ne alama yara akan abin da yake gani. Amsa ita ce imana, tun da gashi nan an ce annabi ya faɗa, amma sai an tace, an gyara, an zuba ƙarya, an zuba wane ne a ciki. Amsa ita ce i a wurinku. A fatumarunahu alama yara wala qad ra'ahu nazalatan ukra, ai ya taɓa ganin sa shi mai iso da saƙon a wata sauka special ta daban. Ita wannan saukar an yi ta a wajen bishiyar da suka haɗu suka yi arangama da annabin da Jibrilu ma, sai da aka gaya maka sunanta. Sai ce inda Sidratul Muntaha, a wajen magariyan nan almuntaha wadda take nesa da gari, nesa da gari. To amma malamai sun ce can bayan saman bakwai take, shi kuma Allah ba haka ya ce ba. Ana baka misali ne a garin inda ha a wajen wannan magariyar akwai jannatul ma'awa, lambu wanda yake matattara jama'a ne a nan gurin, dan Allah ya nuna aya. Iz ya gasha sidrata ma ya gasha, a lokacin abin da ya lulluɓe na kudura ya lulluɓe wannan magariyar, kowa ya ga ikon Allah da bai taɓa gani baran nan. Amma annabi saboda natsuwa, idan wahayi ya zo, ma zagal basar wa ma ɗaga, abin da ganin nasa ya gani na aya, annabi bai gushe daga kan saƙon da aka ɗora shi ba, wa ma ɗaga, bai tsallaka kuma umarnin da aka ba shi ba. Yana cikin natsuwarsa saboda mai laƙadar a.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى.
Kaji ya ce laƙad ra'a min ayati rabbihil kubra, haƙiƙa annabi ya ga wasu abubuwa daga cikin ayoyin mahaliccinsa al-kubra, ba a ce ma kabiratu ba, wanda suka fi girman gaske. To a wurin nan me aka nuna wa annabi? Shine ake baka fassara, wasu ayoyi ne mafiya girma wanda duk ɗan adam a duniya wanda yake gurin nan ya ga ikon Allah. A faraitumul lata, yanzu a ganin ku gumakan da kuka yi wa suna Lata wal Uza da ita Uzza ɗin da Manata salisatal ukura ta ukun ƙarshe, kuna ganin akwai abin da suka yi muku a duniya? To ba gunki ma na katako da ake sassaƙa ba, mutum ma ɗan uwanka da ka riƙe, ana cewa Allah ya ce, kana cewa ya ce, me ya maka? Me ya maka? Kai ba shi ya halicce ka ba, bai baka ci, bai baka sha, bai ma ruwan sama, ba shi da ƙasa tashi, ba shi da aljanna tashi, ba shi da wuta tashi. To ai ko riƙe mutum ya kai lalacewa da rashin basira, babu wayo. Ai ila wani ma fa kafi shi dabara, wallahi kafi shi dabara. Bambancin ka kawai an ce an yi shi kafin a yi ka, ya daɗe da lalacewa. Eh, shekaru kawai ya fi ka, amma da tunani da hankali. Sai ce alakum zakaru, Yanzu ku da kuka ƙaƙaba wa Allah cewa yana da ‘ya'ya, yanzu ku kwa zaɓi ‘ya'ya maza, wa lahul unsa, shi kuma ku tura masa matan. Idan har Allah yana buƙatar ‘ya'ya da za su amfane shi su yi mai aikin wahala, aikin ƙarfi, ya zaɓi maza mana. Sai ce tilka izan qismatun, wancan wani rabo ne biza na son zuciya. Shi ɗan adam dama takensa son zuciya. Shi yasa kake ganin duniya tana faɗa da Alƙur'ani. Ba wai dan ba Ƙur'ani gaskiya ba ne, ya saba da abin da zuciyarka take so, ya saba da abin da zuciyata take so, shine kawai matsalar. To idan kuma ɗan adam ya manta da Allah, ka gaya masa haka Allah ya ce, ba fa littafin naka ba ne, ba na kakanka ba ne, ba na babanka ba ne. To tunda dai ka faɗa abin da ransa bai so, shi kuma sai ya yi ƙoƙarin ya shafa maka wato fenti baki, kashin kaji, ya yi ma ƙazafi don kada ma ka ƙara faɗin abin da ransa bai so. Wannan shine, ba wai dan musulmi ba su yadda Ƙur'ani gaskiya ba ne. Ai kowa in dai ba musulmin na hauka cewa ba ya san Ƙur'ani gaskiya ne. To amma abin mamaki, me yake sawa ka ce wanda ya riƙe gaskiya ya ɓace? Na farko dai jahilci ko son zuciya. Iya zancen kenan. In hiya me illa asma'un.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى.
Ya ce in hiya illa asma'un, babu wasu sunaye da Allah ya da shi face wasu sunaye ne sammaitumuha, wanda su suka raɗa. Ku ne kuka raɗa sunayen, antum wa aba'ukum, ku kuka taru kuka yi ijma'i su wane da wane da wane su zama abin bauta. Ma anzalallahu biha min sultan. In an dawo Qur'ani baka da hujja. Kaji fa Allah ya san kana da shaida fa, kana da shahada ta jami'a, amma Allah ya ce baka da hujja, kuma kai ma ka yadda wallahi baka da ita. Kai ma ka yadda. Kaga da Allah ya ga dama ya kira su Karuna, ya kira su Hamana, ya kira su Fir'auna, amma abin mamaki sai ya ƙi kiran sunan malaminka, kuma ka ce daga shi sai Allah ya isa. Kuma ƙarfi da yaji dole a saki magana Allah a kama ta malam, saboda malam duniya ta yadda ta san shi. To yanzu dan Allah wanda ya duniya kuma fa, kuma duniya fa da ta san shi fa ɓangaren da kake ne. In ka je wani gurin ka ce wane, haba ko labarin sama ana da shi alaji. Ma anzalallahu biha min sultan. To idan ka ba Qur'ani mai in yattabi'una illa zanna, yawancin addinin zato ne. A'a, to yanzu a ce su wane da wane da aka yi manyan mutane, yanzu dan Allah maganganun su duka a ce ba gaskiya ba ne. To yanzu dan Allah shi Allah da ya halicci su wane da wane da manya, shi tashin ba gaskiya bace? Ya kamata mu baka amsa ka ba mu amsa. Shi ba shi ya manyan, amma ka yadda manyan su a gaskata su, amma shi wanda ya manyan ka a gaskata shi. Sai ce wa mata hawal anfus, bayan zato kawai abin da ran suke. Shi yasa addini yanzu in ka ji ana kafirta ka, to ka faɗi abin da ran mutum yake so, ba wai hujja ba ce kawai. Kuma kaka damu da kafirta mai kafirta, da kafirtawar mutane ita ke sawa ka zama kafiri da gaske, to da annabin ma bai zama musulmin ba. Tunda duk inda ka ratsa banda zagin annabi cikin Qur'ani lokacin yana rayu ba abin da ake yi. Shi wa bai samu ma darajar soyayya cewa al'umma su ƙaunaci manzon Allah ba sanda yana raye. In ya zaga a layi, Qur'ani cewa ake a hazal lazi ba asallahu rasula, bakan magana. A'a, ashe dama wannan shine wanda Allah ya aiko annabin, kaga baka ce. Wani lokacin kuma a ce hai hata hai hata limatu adun, sai an ga annabi a ce to shiru shiru dai abin da ake muku alƙawari har yanzu ba wanda ya zo, domin annabin da ya ji. Wani gurin in ya zagaya kuma shashashu magula sai su ce to ga ɗan ƙalaƙatan nan ya zo. Inna ma yu'allimuhu basharun, haka maguzawa in ya zaga wani gurin manzon Allah sai a ce to ga mahaukacin nan ya zo. To ya ilahu, idan manzon Allah ya daure da irin wannan zagi na maguzawa, kai kuma da kace zaka taka sawu manzon Allah kuma kai farin jini, ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake. Na yadda za ka yi farin jini, amma sai ka ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma in dai za ka gaskata abin da manzon Allah ya zo da shi, duk malamin da ya fi kowa baƙin jini a duniya to yana faɗin abin da manzon Allah ya faɗa na gaskiya. Amma in dai za ka faɗi ƙarya to za ka yi farin jinin. To shi kuma fa wanda za ka faɗi gaskiyar fa kullum neman ka yake da sharri, kullum neman ka yake da bala'i, kullum neman ka yake da ƙazafi. Saboda dama kamar karatun da muka yi ne, inda akuyar gaba ta sha ruwa ta baya ma da ta zo nan za ta yi. In dai mutum bai ƙaunar gaskiya to ba abin da za ka gaya masa yadda. Shi yasa manzon Allah ya rayuwa wata iri, a kore shi, a yi masa ƙazafi, a yi masa makirci, a ƙuƙƙulla. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Dama mitin dai da na ga a kashe, sai na a ɗaure, sai na a kora, haka fa manzon Allah ya rayuwa.
كل أمة
Muhammad kullu ummatin bi rasuliha liyakuzuhu.
Duk wata al'umma da Allah ya aiko annabi sai sun yi yunƙurin su kama shi, su kashe shi ko kuma su ɗaure shi. Wannan shine taken maƙiya Alƙur'ani. Kuma na jiya haka suke, na yau ma haka, na gobe ma haka za su. Sai ce wai amlil insani in ya tabi wa mata wal anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Saboda lallai dai kam shiriya ta zo daga mahaliccinsu, shi kuma ɗan adam so yake wai shiriya abin da ya masa daidai shine shiriya, abin da ya ji baya so ba shiriya bane. To kuma Allah ba haka labarin sa yake ba. Shi ya fa'alu ma yuridu ne, ya hukumu ma yuridu ne, yana hukunci irin wanda yake so ba irin wanda kake so ko nake so ba. Sai ce wai ma amlil insani, ko kuwa akwai wata dama ne ga mutum ma tamanna na abin da ya buri shi zai tabbata. Ai ba idan da Allah haka ya ba ɗan adam dama, da abin da ranka yake so ya tabbata, ai da an shiga uku a duniya. Yanzu wani babban burinsa ya ga maƙocinsa ya faɗi ya mutu. Wani babban burinsa ya ga maƙocinsa ya karye ba shi da jari. Wani babban burinsa ya ga maƙocinsa ya saki matarsa. Wani babban burinsa ya samu sa'ar wani ya masa sata. Wani babban burinsa ya samu ya lalata ‘yan wani. To inda Allah ya ce to kowa yake da burin wani abu za mu cika masa, ya kake ga duniyar za ta yi? Shi yasa kawai Allah ya zubar da son zuciyarka, ya zubar da abin da kake so, ya ce ga dokarsa, ko tema ko ba tema ba, akwai ran da za ka gane kuranka. Ba wai da ake cewa kaza ba kyau, kaza ba kyau, mu din ba ma so mu yi ba. Duk ɗan adam yana so yi ɓannar, duk ɗan adam yana son ɓanna, amma abin da ake dubawa yaƙi da zuciya. Wa ma man kafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Amma ni jiya kewa zai yi shikenan, tunda an ce kaza, ya za a yi rayuwa, tsananin ya zama ai shi annabi ya zo da sassauci, shi kuma Allah ya zo da zalunci ko? Shi ya zo da zalunci, saboda kana so a halatta ma abin da ranka yake so. Sai ce kai wa kam min malakin nadawa da kuke falillahi al-akira wal ula. To jama'a ku gane, duniya da lahira ta Allah ce, ba wanda ya isa ya hana ka ɗaya. Da irin bakin cikin da zai maka, daina damuwar kanka akan ɗan bakin ciki. Idan Allah ya ce wa in yamsasuka Allah menene ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahama fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba. Duk dangin ka wallahi, ko kai ne ka fi kowa dangi a Kano, in Allah ya baka talauci wallahi sai dai haƙuri. Sai ga naira 100 ne ma wahala. A juya a juya sai a riƙa nuna ce to wannan fa da Alhaji wani da babansa ɗanwa da ɗan ƙane suke. Shi kuma da shi da talauci sun ƙulla wallahi, kuma baban ya ƙi kwance musu ƙullin ba yadda aka iya. Ai kaɗai wannan ya isa aya wallahi. To tarihi mara amfani da ni da wani da Alhaji wani da Alhaji wani da babana kaza suke, to kuma ni ya nake? Kaga labari ya zama na banza kawai. Sai ce wa kam min malakin fis samawati.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Ya ce wa kam min malakin, da dama, ka san wasu sun riƙe mala'iku su za su cece su, wasu sun riƙe shehunai su za su cece su, wasu sun riƙe ragon layya da kara, wai da kayan ragon layya ranar kiyama an je siraɗi sai ka hau shi. Shi za ke so ka samu mai ƙarfi ka hau, wai da hankalinka kai baka tsallaka ba, he rago zai tsallaka da kai. Da Allah ko rafi ya kawo aka ce saboda Allah ba zan iya ba he rago. Ba ka taro su ba gaba ɗaya ka sa su gaba? Yo ai in dai tsallaka wannan za a yi da gaske garar yanka raƙumi. Ha ba ga malam dogo Alhaji ko ya gani aran ma. To wannan addini shine addini. Kowa wani fa gunki zai sassaƙa na katako amma shine mai cetonsa. Wani kuma labarin wani mutum aka bashi an yi shi, jama'a duk mutanen nan da aka riƙe wanda ba Allah ba, wallahi wani sai kaga tsakaninsa da annabi shekara 2,200 da 300 da 350. Akwai wani babban littafi yana nan in na faɗe shi, tsakanin annabi da malamin shekara 340 da wani abu. Amma da ka zo sama ta ka zai ka riƙe shi ka ce an je lahira shi kake jira, shi ho bai san ka ba ma, bai san ma Allah ya yi ka ba, bai san inda za ku haɗu ba a lahira. Amma ka riƙe shi yasa al'umma sun zama su iri daban-daban. Yanzu da Allah wanda ya yadda mutum ɗan uwansa zai cece shi, wanda ya yadda gunki da yake bautawa zai cece shi, wanda ya yadda ragon layya zai cece shi, wanda ya yadda karuwa ma, karuwa wannan Ta ba kare ruwa ta tafi aljanna. Ka karanta Ƙur'ani sun kai ka wuta kuma sun dawo, ba za su fito da kai ba. Karuwa fa, karuwa ta ba kare ruwa ta tafi aljanna. Alaramma ya karanta Ƙur'ani, ya wahala akan Ƙur'ani, ya fassara Ƙur'ani, kuma sun kai shi wuta sun ƙi dawo da shi. Wannan alƙalai kan sun tabbata alƙalai. To haka labarin yake. Wasu kuma sun riƙe Ƙur'ani, sun riƙe Allah, shine mai cetonsu, dalilin ƙullillahi shafa'atu jami'a. To yanzu dai in dai mai ragon layya zai samu ceto, to ni da na riƙe Allah fa. An sha Allah ko ya riga ni shiga aljannan dai ba da daɗewa ba, yana zuwa zan ce ni ma gani. Insha Allah. Shi yasa addini za ga akwai sakarci, akwai rashin wayewa, akwai rashin, wato gaba ɗayan ka kalli abin bayan rashin ilimi akwai rashin wayo a cikin al'amarin. Idan har Allah bai baka mafita ba, ta yaya wani abu zai baka mafita kuma? To ai ga da aka saki Allah ba ga irin mafitan nan ba, kowa ba shi da zaman lafiya. Kowa ba shi da zaman lafiya. Shi yasa ya ce wa kamin malakin, da yawa akwai mala'ikun da suke fi samawati, a sararin samaniya, la tuguni shafa'atun shay'an, masu riƙe mala'iku to ceton mala'ikun ba zai musu amfanin komai ba, illa min ba'di an ya azana Allahu. In kaga an samu amfanin sai Allah ya izini. To Allah bai ce mala'ikun, su mala'iku ta kansa suke yi, aikinsu suke yi. Kai kuma ka ƙin aiki, kana jira ka yi abin da ranka yake so ka je su cece ka. Sai ce liman ya sha'u wa yarda, izinin yana yin shiga wanda ya ga dama kuma ya yarda da wanda ya ga dama. To a ina Allah ya ba da izinin ya ce ya yarda ku ku yi abin da kuke so wasu ko a duniya fa kana tsoron hukuma taka irin ta mutum, mutum ne ɗan uwanka, ba kai saka abin da ga dama ba. Amma da yake addini Allah ya ce sai ranar da ya ga dama zai yi kamu, sai kai abin da ya ga dama ai maka ingiza mai kan turuwa, kana tunanin da an je lahira akwai ceto. Sai ce a'a, innal ladzina la yu'minuna.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Ya ce innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, haƙiƙa waɗanda ba su yadda akwai ranar ƙarshe. Abin da yasa Allah ya ce ba su yadda, mai ja da Ƙur'ani bai san cewa Allah zai tambaye shi Ƙur'ani ranar ƙarshe ba. Yanzu ana nan zube kamar gyaɗar da aka yi shanya ko kamar barkonan da aka yi shanya bakin titi, mutane na nan zube ba ruwansu da karanta Ƙur'ani sai dai ƙaryata Alƙur'ani. Wani lokacin dole ka tausaya musulmi, mutum ba ruwansa ya karanta ba abin da ya dame shi ba ne, amma jira yake ya faɗi ya mutu a binne shi a ƙasa a tashe shi a ce shiga aljanna. Wani akwai abin takaici. Ko duniya kana gani ana ta sata Abuja, kai sai dai kai ta zagi, kai ta ashar a banza. Yo hanyar sata ma baka samu ba, sai kana da takarda da ilimin sata ba ma, to haka za ka ƙare, sai dai kai ta ashar a gindin darbejiya. In an ce ga dama satan ma ka je ka yi, kai ka baro shirin tun rani, ba karatun boko, ba shaida sata, satan ma ta duniya shaida ake samu, to kai babu. Ko mutum ya yadda abin ya fi ƙarfinsa, kuma ai ta kaɗa ka yadda ake so kamar raƙumi da akala. To ya za ka yi? To sai lahira kowa yana nan zaune a zube, jiran dai a mutu kawai a je a cece ka. Haba, a riƙa ɗan yin wani tunani jama'a. Duniyan nan gwamnati ba ta yi da kai sai kana da shaida ko ta ƙarya ce kana da ilimi. To shi matsala Allah ba a yi mai shaida ƙarya. Amma a duniya akwai takarda shaida ta ƙarya ta bogi, baka yi karatun ba ma ka saya a je kuma gwamnati a ce ka yadda, ta yadda. To lahira ba a yin wannan. Shi yasa ya ce in laysamunal mala'ikata ne ko? La yusammunal mala'ikata, suna ambato mala'iku da tasmiyatal unsa, wai cewa ambato na mata ne, ‘ya'ya matan Allah. Wa ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi inda Allah ya taɓa ba da labarin nan, in yattabi'una illa zanna, ba wani abu da suke bi sai zato. Duk wanda ya riƙe wani ba Allah ba, shi ma zaton ne kawai. Wa inna zanna la yughni min alhaqi shay'a, duk inda zato yake bai amfanin komai a ɓangaren gaskiya. Musulunci bai da buƙatar zato. Ka zo kana karantar da mutane dan Allah addini, ka duba ka ga mutum kamar ya kai lokacin da ya kamata hankalinsa a ce ya kammala daidai, yana karanta mai wakila an ce.
Wakila ba haka aka ce ba, wakila fari ne, wakila ja ne, wakila bulu ne. In ya gaji sai ce to Allahu alamu. Ni he na tutse ka, ka tsaye min da magana ɗaya. Abin na fa ƙwaya ɗaya ne. Wannan alarama ne ka ce min wakila fari ne, wakila baki ne, wakila bulu ne, wakila ja ne. To amma dai ya rage na ka je ka bincika. To ai kana shaida min kai ma ƙarya kake min baka san shi ba. To ya za ya gane addini ba irin wancan ƙila wa ƙalan? To shi ma mai ƙilan fa bai gane ba. Ina da wasu littattafai akan wata aya gajeriya ƙwaya ɗaya, an yi ƙila ya kai sau 20 a kanta. Ƙila sau 20. Tana nan gaba ma can wajen ƙasa ƙasa take. Ƙila kaza ne, ƙila kai ne mutum kake neman hanya saboda Allah ka samu mafita ya haɗa ka da manzan Allah na gaskiya, sai ya ce ya sani. Ala sabili misal, da ya ce ya sani, na ce to a'a, ni ina son je wajen manzan Allah, sai ce to ƙila dai in ka je Bichi za ka samu, ƙila in ka je Ɗanbatta, ƙila in ka je Bagwai, ƙila in ka je Tsanyawa.
To bai san inda yake ba.
Idan Allah ya san inda yake. To duk addinan haka ake yin su. Zai gina ka akan zato ya tafi ya bakka, ka ƙi yadda kuma ya sa maka kaulasa. Sai Allah ya ce fa'arid, kajin da Allah ya ce.
فأعرض عمن تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Ashe ma bayanin da nake yana nan kusa, cewa mutane sun zauna biris da akwai waɗanda da tun yarinta ma ba su taɓa karanta Alƙur'ani ba, kuma an zo tsaka-tsakin ba a karanta ba, an zo tsufan ba a karanta ba, ka ja aya ce ƙarya kake ba ka san annabi. Wannan alƙalan fa suna nan birjik, su ba su da shahada alƙalancin, ba a naɗa su ba, ko ba su san yadda ake alƙalancin ba, amma suka yanke ma hukunci wallahi yayin ku hau ta sun kai ka, hau ta sun kai ka. Jama'a ku kalli wannan aya, ya ce fa'arid amman tawalla an zikirna, ka yi watsi da ɗabi'un waɗanda suka yi wa tunatarwar mu littafin mu tawaye. Akwai tawayen da ya ƙi ka ƙi karanta Alƙur'ani, ka ƙi duba Alƙur'ani. Walam yuridilal hayatar duniya, irin wannan mutum bai da wata manufa sai dai rayuwar duniya. Yanzu idan ka tambaye shi yadda ake cutar mutane a wajen kasuwa ya sani, yadda ake cutar mutane a wajen awo, ya tosa ɗan yatsa ko ya bugo kwano ko duka ya sani. Ka kalli karatun nan ba ga yadda ayan nan ta ce walam yuridil hayatad dunya zalika mablaghuhum min al-ilm. Ilimin duniya shine kokuwa ilimin su. Yanzu wani in ya hau munbari yana bayani akan siyasa, ka yadda ake ihu.
Saboda iya bayani.
To da zai gama bayanin kaf ka raba ka ce to honorable da Allah muna so tunda ka kammala bayani a ja hadisan manzo uku da aya uku a ja hankalin mutane matsayinka na musulmi.
Ka jiƙa mai aiki.
Amma baki cau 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 in harkar duniya ce. Kuma irin wannan mutanen suna nan jibge, yadda ake a cuci mutum a kasuwa ya sani, yadda ake damfara ya sani, yadda ake danniya ya sani, amma yadda ake karanta bakin ƙur'ani nan kuma ba shi ba wannan abu. Kuma kana yin motsi kaɗan ya ce baka san annabi. Ni ƙin annabin nan shine abin da nake mamaki. Yanzu masoyin annabi ya kamata ya ce a zancen annabi akwai ƙarya da gaskiya. Ai annabi bai da mutunci a idanka. Da yana da mutunci a idanka kai ka san ka ce wai zancen annabi akwai mai kyau akwai mara kyau, kai ɗin nan ba ɗan halal ba ne. Annabi, amma za ka nuna babanka ka ce a zancen babanka da mai kyau da mara kyau.
Mutane za su fara Allah wadai da shi.
Kafin ma Allah ya Allah wadai da kai dama shi ya fara, to mutane ma na kusa da kai. Ka zauna majalisa mana ka riƙa faɗin haka ce kun ga babana in yi magana ba a ɗauka duka sai an tace, saboda matsalar magana baba akwai mai kyau da mara kyau. Amma ba ka da kunya ka zauna ka riƙa cewa maganar manzon Allah da mai kyau da mara kyau. Ba za ka dawo da hankalinka ba? A'a, ba shi ya yi mara kyan ba. To waɗanda suka yi mara kyan suwaye? Magana ba ta yin kanta. Sahabban da Allah ya ba wa sabiquna al-awwaluna su suka yi ko koya abin yake?
Idan ma ba su suka yi ba, duka na ji ba su suka yi ba, waɗanda suka yi ba musulmi ba ne, munafukai ne suka yi. Ashe maganar ba ta samu kariya daga Allah ba kenan. Duk inda ta faɗi fa, wala ba inda za ka samu mafita. Na ji ba sahabban suka yi ba, annabin ya ba, to suwa suka ci so banda shaidan ma? Duk rashin mutunci shaidan, Allah ya ce ya fi ƙarfin wa mata nazalar bihi shayaɗinu.
Wa ma yanbaghi
Duk rashin mutunci shaidan, idan Allah ya saukar wa annabi magana, bai isa ya sa matsala a ciki ba. Saboda in dai za a yi wani abu, a yi wani abu, amma manzon Allah a maganar sa a ce za a yi gyara, babu wannan. Dan haka jama'a, zalika mablaghuhum min al-ilm. Kar ka yadda cikin waccan jama'ar da ƙoƙuwar ilimin su duniya ce, ya san yadda zai a caɓa, ya iya a daidaita, ya iya noma, ya iya barema, ya iya tonan ƙasa, ya iya gini, ai ta haƙuri ba inda mai wannan sana'a nan, amma ko bai iya ƙur'ani ba.
Shi ne.
Kuma ka san wannan ayyukan fa sun fi karatun ƙur'ani wahala.
Ma zai haɗa.
Wallahi da ka sa ni gona in je ina gero na yanka na, inda kuɗi ake biya garan zuwan ta karatun ƙur'anin a biya ni. To amma duk irin bala'in da ɗan adam zai shiga kan neman kuɗi ya yadda. Yanzu ba a satin nan ba ƙasa ta rubza da mutane a Maraɗi, ana maganar aƙalla mutum 200 da wani abu.
‘Yan neman ƙwararra.
‘Yan neman me? ‘Yan neman kuza. To babban abin tsoron ƙila kafin mutum ya je tonon ramin baya tona ƙur'ani ya ga me Allah ya sa shi. Kuma can ɗin bai tara ya dawo ba, ya tafi kenan, gurin ya zama kabari. Kuma da zai dawo ɗin kuma ka zo kai masa tallar ƙur'ani ka ji bala'i.
Ba ma ruwansa da gudanar in ya dawo.
Ba haka rayuwar musulmi ake buƙata ba. Abin sha'awa, ko da baka yadda ƙur'anin ya shirya da kai ba, fara karantawa ka fassara shi ka ga me ya ce tukunna. To amma ba dole a kaɗa ka inda aka ga dama ba. Ƙungiyoyi ga sunan, wasu ma baka taɓa jin sunansu ba sai ka shiga littattafai, duk da suna yin expire da yawa. Allah ya taimake mu, tunda sai ga ma ƙungiya 50 wadda ta yi expire ko sunanta baka taɓa ji ba. Allah, 50 sunanta ma baka taɓa ji ba, saboda sun yi ƙoƙarin su cusa kansu, shedan ɗin ma yadda da su, ya ƙi musu rijista, ya ƙi yin sainin. Yanzu wanda kake ji kawai na yau da kullum wanda aka yi wa sainin ɗin kafin su ma wani zamanin ya zo su yi expire. To yanzu ma waɗanda ake ji ɗin da Allah zai dawo da annabi bai san su ba. Wanda ya ƙirƙiri ƙungiyar ma bai san shi ba, balle sunan ƙungiyar. Musulmi kawai a musulmi yake, in dai da ƙungiya fitina ta ƙare kuma ba ta da ranar kwanciya. Inna rabbaka huwa a'lamu. Me yasa Allah ya ba da shaida wasu ƙoƙuwar ilimin su duniya? Ubangijinka shine mafi sanin bi madalla an sabili. Yanzu wani in ya fita tun sallah asuba, in ba sa ba sai wajen 10 dare ya dawo. A cikin awoyin nan fa in ya ba da minti 30 yana ɗauka aya ɗaya jama'a, aya ɗaya. Yanzu mutumin can na Katsina, ku duba gani, an ce maroƙi ne fa. A na Kaduna ne, maroƙi ne fa, aka ce aya ɗaya tal yake ɗauka. Amma yanzu ina ganin duk inda za a zauna a yi maganar musulunci a duniya zai yi magana aya ɗaya tal.
Ya zama malam.
To yanzu da Allah kana ɗauka aya ɗaya tal a shekara, aya nawa za ka yi?
300 da
360. Aya 360 ka buɗa a gaban waye ba za ka yi tafsiri ba?
Inda kai bayanin aya 5 ma ya isa.
Kuma a shekarar ba kai aya 360 ba, ka yi ashar sau 360,000. A inda matsalar take kenan. Shi yasa a nan gurin sai Allah ya ce in ka ji Allah ya ba da shaida suwa da ne batattu, huwa alam bi madalla an sabili, shine mafi sanin wanda ya bace ya rabu da hanyar, wa huwa a'lamu bi man ihtada. Allah shine mafi sanin wanda suke akan daidai. To yanzu abin da ake so mutane su ba da shaida, kai musulmi ne, kai kana son annabi, kai kaza ne. To in sun ba da shaida, Allah bai ba da shaida ba, sai me kuma? Ai shaida kawai Allah shi, inda shaidan mutane ce shaida, da annabi bai samu karbuwa wajen Allah ba. Dan shi bai samu shaidar ba a zamaninsa, daga zagi sai zagi, daga ƙarya sai ƙarya, daga makirci sai makirci. In dai ɗan adam ne ba zai shaide ka ba, ka tsaya ka bi Allah kawai. Shi yasa ce walillahi ma fi samawati.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي.
Da Allah jama'a mu saurari wannan aya har zuwa ƙarshen wannan. Ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, da abin da yake sama da ƙasa na Allah ne, ba su da shiyarin da wani, ko mala'ika ko aljan ko mutum, ba mai fuloti ɗaya a sama. A ƙasa ne Allah ya ara ma ka gama hayaniya ka naɗe ka bawa Allah kayansa. To inda maganar take, liyajziyal ladzina asa'u su'a, kada a riƙa mantawa, ko na yi tsallake? Liyajziyal ladzina asa'u bima amilu, Allah zai yi sakamako ga waɗanda suka yi mummuna game da abin da suka aikata. Wa yajziyal ladzina asanu, zai yi sakamako ga waɗanda suka kyautata bil husna, da abin da yafi abin da suka yi kyau. To su waye? Allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, su ne waɗanda suke nisanta kaba'iral ismi. Ba ɗazu aka kawo na kawo wani hadisi ba cewa wata karuwa ta ba kare ruwa ta tafi aljanna duk da karuwancin da take yi. Ai maganar tuba tunda ta ba kare ruwa ya sha an gama. Amma jama'a nan sai ka zuba ruwa mutane su sha kuma su tafi su ce kai dan wuta ne. Ya yadda karancen ma dai ba da ruwa ga karen ma dai ya fi a bashi shi ɗin, shi ɗin ma ya yadda karen ya fi shi. Ai kai da aka ba ruwa ina ganin kamar kafi kare ai. To ai ya kamata ka ce to tunda alarama ya ban ruwa a gurin nan na sha, alarama daga ya zama dan aljanna. Can fa kare aka ba fa, amma ka yadda ba karen za a tafi aljanna, kai da aka baka ba karen ba kafi karen ba ka yadda aje ba. Shi yasa na ce wani lokacin fa ba wayo a cikin harkar nan, ba wayo. Yanzu a garin musulmi ya ji tanibuna kaba'iral ismi, akwai wata ƙasa fa nan da ake cewa Libya, an yi zamanin da aka ce idan ka tashi neman gidan karuwai ka haɗu da aiki, babu. Malamin ta ai muna nan ɗazu muke magana da shi, ya je ƙasar. An yi lokacin da an ka je kana son gidan kallo babu, ka haɗu da aiki. Inda muminan suka rage. To jama'a kamar nan a Kano ina ganin yanzu kana neman gidan karuwai ka haɗu da aiki ko gidan dambe. Yau akwai inda ake son manzan Allah a duniya irin Kano? Ai babu. Ai nan ne lamba ɗaya wajen son manzan Allah. Kaba'iral ismi, to shi Allah sai ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi. Wani maburin sama in ya samu kuɗin ya gina gidan baɗala ya ɓata dama shi ya lalace, ya ɓata ƴaƴan mutane ya su lalace kamar yadda ya lalace. Kuma jama'a babban abin takaicin shi fa ba ma a tsangwama ba a magana sama unguwa a matsayin ba mutumin kirki ba. Harkarsa yake, kowa harkarsa yake, an yadda da shi mutumin kirki ne, ai mu'amala da shi. Amma kai baka gina gidan karuwai ba, baka gina gidan baɗala ba, baka gina gidan lalata 'ya'yan mutane ba. Ƙur'ani kake magana amma ana can ana farauta. Kar mu ƙara jin kuna saurare, kar mu ƙara jin kuna kaza, kar mu ƙara jin kuna kaza. Dan Allah me ya kamata mu yi? Idan aka zo tsakiyar mu aka gina gidan baɗala, haka ya kamata a yi, a tashi tsaye. To amma ku gane ita gwamnati jakan magori ce. In dai za ka biya haraji an gama, ka je kai ka jiyo da Allah, tun da ba ga girman Allah ba ka yi, ka je in kuka haɗu da Allah kwasan yadda za ku yi, ka ba ta haraji. Ita dai kuɗi, addu'a tsohuwa, kuɗi da tumaki ɗan Abdullahi ta ga daren Lailatu ba. Ita gwamnati haka take yi. To kuma yawan musulmi a Kano, jama'a akwai wani abu da ya ɗan yi tasiri. Farkon hizba har cikin unguwanni gidajen karuwai ake kamawa. Tun daga lokacin da aka tarwatsa su aka samu sauƙi har kawowa yau. To da an ɗorar da wannan tsarin da an samu sauƙi. To amma yanzu matsalar musulmi ba wannan bace matsala, matsalar suka ce ga abin da Allah ya ce. Shi kuma Allah yana cewa waɗanda ya ji tanibuna kaba'iral ismi, suke nisantar manya-manyan laifuka wal fawahisha da ta'annati illal lamama, sai kurakurai. Duk girman malami bai wuce kuskure ba. Wani ma ba kuskuren magangancin ma ɗan ɗanawa yake in ya ga ya daɗe bai yi ba.
Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Ubangijinka mai yalwar gafara ne, da za ku nisanci manya-manyan Allah zai yafa kurakurai. Amma wannan ganganci ne. Yanzu Ƙur'ani shine abin da ba a so. Yanzu da fa a Kano za a gina ma gurin baɗalar da babu irinsa shekarun baya fa. Ko a ƙaramar kuma Bebeji ne ko a ina ne? Babu ma irinsa. Akwai wani ma daga cikin manyan malamai mai wanda ya karɓi shahada ta ilimin addinin musulunci yake cewa ai mutane ba su fahimta ba, aikin yi za a samar.
Za a samu ci gaba. Ai yana son irin wannan.
Da wani aku wai shi ma yana da 'yar sarauta a lokacin, wai za a ba da aikin yi. Wai aikin yi. Aikin yi da gina gidan baɗala shine wanda zai kawo al'umma ci gaba. Wannan wani irin tunani ne wannan? To yanzu an gina ɗin, kaga kowa yana da aikin yi, ba shi kenan ba. Sai ce huwa alam, shi yasa Allah ya ce wa Allah wasaqamu ala dariqati la asqainahum ma an gadaga. Yanzu haka da yake ana tsaye kan hanyar Allah ɗin, kaga komai daidai, kowa yana da abin yi, ba mai maula wajen wani. Huwa alam bikum, Allah shine mafi sanin abin da ya dace da ku. Kai sai ya ce iz an sha'akum min al-arabi, ya fa san abin da ya dace da ku tun lokacin da ya kirkiro ku daga ma asalin ƙasa. To tunda Allah ne ya sa abin da ya dace da mu, dan menene in Allah ya ce mu yi kaza muke kin yi? Shi yasa ba za mu ga daidai ba. Kuma wanda ya ce kar kai abin da Allah ya ce ga wani ba an tsara shi fa bai san abin da ya dace da kai ba. Sai ce wa iz antum ajinna, tun lokacin da kuke jirajirai fi budunu ummahatikum, cikin cikunan iyayenku. Duk fa girman malami ya zama jinjiri, bai san Allah ba, bai san baba shi ba. Duk girman mai kuɗi yayi zamanin, duk girman mai mulki yayi, duk girman jahili yayi haka. Wancan zamanin duka an yi, sai mutum ya tashi ya zare ma idanu ya ce abin da ya faɗa in baka yadda ba kafirci ne. Fala tuzakku anfusakum, kada ku riƙa tsarkake kanku. Ka duba yadda wata gayyar jama'a za su tara mutum guda ɗaya malami su tsarkake shi. Wani ma saboda tsarkin har a cikin wata ake ganinsa, wani a gan shi a jikin bango, wani ma a ce ya ma fi Allahn duka saboda girman tsarkin. Jama'a, duk wannan hayaniyar ta duniya kar ka ɗauka shine tsoron Allah, shine yadda da Allah. Idan suna ne a duniya, ba ɗan da zai suna irin Fir'auna. Shi ya nuna Fir'auna ya fi kowa gurin Allah.
Ina.
To kuma ga wanda ya fi Fir'aunan suna, shedan. Yawwa, shi shedan ko a cikin maguzawa aka ce shedan, ba maguje ya san ba mutum arziki ba. To kai ko kila sunan kuma sunan naka ma an ka ba ƙasar ku shikenan ya bace bat. Shi shedan fa binni da ƙauye ne, binni da ƙauye in akwai ɗan adam. Idan ma addinin Buda kake yi, wai abin da yasa yake addinin wai saboda kada shedan ya bar da shi. Tun yaushe mana. Shi yasa Allah ya ce a nan ku lura, falatu zakku an fusa kum. In ka ce kai ne, daga kai sai Allah ya isa. Ɗazu ne ko jiya ne muke sauraron wani karatu, an ce wani babban malami ya ce duk duniya ko annabi ne bai kai iliminsa ba. Ko annabi. Bidiyo ne ma kuma. Saboda shi bai wadda Allah ya mai shi ne wa fauka kulli zi ilmin alim.
Shi fauƙan ne ke.
Shi ne fauka. Sai ma da ya lissafa jama'a, ya ce babu wani annabi, babu wani mala'ika, babu wani kaza da ya kai matsayi na matsayin shi fa. Yawa, da ya kai matsayin shi, saboda shi ne wanda Allah ya yi wa baiwa wa fauka kulli zi ilmin alim. Kuma suna yaɗa wannan abun a duniya son rai, saboda jahilai da wawaye haka suke so. Au har lissafi ake yanzu? Suka ga bidiyon wa? Labarin kamar baka san inda aka yi da shi ba kenan. Sunan malamin ne ban gaya maka ba, shi yasa. Babba ne, matsalar kadan faɗe shi, girmansa ya yi yawa. Amma bidiyon gashi nan. An yadda shi ne fauka. Huwa a'lamu, sai Allah ya ce to ƙarya kake. Ƙarya kake, huwa a'lamu. Kuma ba mu ga wahayin Allah ya ce kai ne faukan ba. Sunan naka ma babu. Shi ne a'lamu biman ittaqa, mafi sanin wanda ya fi tsoronsa.
Lalle.
Duk wannan hayaniyar da ake a duniya, malam wani babba ne, shine babba, shine kaza, duk iska ce. Sai an koma gurin Allah, Allah ya ɗaga lambar ka an ce kai ne din. Sai ce me? A faraitar lazi tawalla.
أفرأيت.
الذي تولي وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يري أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفي.
A faraita, yanzu kai a ganinka allazi tawalla, wanda yawa alqur'ani tawaye zai gama lafiya? Har yanzu ba a samu ba. Da mai yi wa ƙur'ani ƙazafi, kai ba ƙur'anin ba ma, ɗalibin da ya raɓi ƙur'ani ma an kane mai ƙazafi ba a gamawa lafiya. Shi yasa Allah ce a faraitar lazi, yanzu a ganin ka tawalla, wanda ya wa littafin Allah tawaye, kana jin rayuwar za ta yi masa kyau? Wa a ɗa ƙalilan, an da wajen kuma wasu. Ka san haka ake mana. Shi ma bai na haifar da insecurity. Za a ga mutum ya dace a ce aƙalla ya fidda zakkan miliyan kaza, sai ya tara kakanninmu tsofaffi ana dukan su akan 200.
Wallahi ma ƙwarai imani.
Jama'a, addini ba riya yake buƙata ba. Maimakon a yi wannan tsarin, ka tara gajiyayyu, a ce ka ware wata 'yan miliyan 2, miliyan 3, ka tara gajiyayyu ka raba musu yadda kowa zai samu jarin da zai juya iyalinsa su samu sauƙi, shi ma ya taimaki wani. Kuma wallahi na fa sha gaya muku, an ban zakkan gwangwanin siga fa biyu, kuma a layin kaf a Kurna a lokacin ba mai kuɗinsa, kuma wanda ya san Kurna ma ina faɗinsa zai ji shi, zai san shi. Lokacin ina aiki na da aka ce ga zakka, ina jin abin kirki ne, ashe wai siga ce gwangwani biyu. Aka ce in ji Alhaji wane. Wallahi kwano ma zan iya bawa a lokacin, ina aikin albashi lokacin, kwano ma zan iya bawa ba gwangwani biyu ba. Tunda akalla a layin yana da gida, a iya layin yana da gida kai 10.
Ya kusa sai ya layi.
Kuma matsalar ya fito ka ce Alhaji, baka ce Alhaji na ga zakka na gode ba, baɗi ma a hana ka gwangwani biyu, buga tsiya. Wato mawadaci ko mawadata waɗanda Allah ya ba wadata suna da hannu a wajen kawo security, suna da hannu a wajen kawo insecurity.
Dole.
Idan ana taimakon yadda kai ne baka duba ga wani kamfani ne da shi, idan garin ya zo da kyau, a yini ɗaya sai ya samu miliyan kaza. To miliyan kaza ɗin nan, ƙadara ka samu miliyan 3 ko 4, ka zo kai wasa da 200,000 a makwabtanka. Dala a cikin 'ya'yan makwabtanka da ɗan ta'adda kiran shi zai, baban shi kiran shi, to kaga tsakaninka da Alhaji ka in ji wani abu, ka in ji.
Tsakaninmu da shi
Eh, yanzu kaga wannan shinkafa da kaga an kawo buhu biyu, Alhaji babba ne ya kawo ta. To ina ganin ka kuɓuta daga sharrin wannan ɗan ta'adda, ko ba komai.
Ƙwarai sha.
Kuma kariyar da Allah yake so a yi kenan irin wannan. Shi yasa ya ce wa a ƙalilan, akwai wanda zai ba da ɗan hikun nan, ka san hikun nan ko? Wa aka da sai ya noke, yanzu yana ta numfashi jiya ya raba zakka 200 biyu. Sai kuma baɗi Allah ya kai rai. Kuma mu kuma da yake talaucin ya kai mu oba, za ga layi ake ana dukan mutane a gurin. Sai Allah ya ce wai a inda hu ilmul gaibi, mai irin wannan da muka wadata shi yana da ilimin gaibi ne, shekara nawa zai ƙara yayi abin da muka sashi mana. Ita mutuwar nan ba ta da garanti. Ba kwanaki ake labarin wani ya gina gida na miliyan ɗaruruwa ba, bai kai ga tarewa ba, sai dai aka binne shi a ƙasa.
Ai dai wasu su yi ba.
To shine abin da Allah yake nunewa, a inda hu ilmul gaibi fa huwa yara am lam yunabba'a bima fi sufil, haka yake Musa, ko ba taɓa ba ku labarin abin da ya faru ba a zamanin Annabi Musa? Yanzu duk duniyan nan shaida dai, shaida dai. Idan Allah ya ba da shaida kana da kuɗi, kuɗin ya wuce tunanin ɗan adam. Idan Allah ya ba da shaida kana da mulki, sai dai kai shiru. To Allah ya ba da shaida kam wa kam menene kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'amatin kanu fiha fakihina.
Min jannati wa uyuni wa
Suwa aka ba wannan? Su Fir'auna. Ga mulki ga kuɗin. Shi Allah ya ce to yanzu Fir'auna lokacin da ya taɓa annabin Allah ya ga cewa yana da ja da shi, ya aka yi da shi? Shi yasa ce wai ba ba ku labarin abin da ya faru ba ga Annabi Musa da kuma Fir'auna? Duk lokacin da Allah ya maka tsari ka ce tsarin Allah bai yi ba, ba za a zauna lafiya ba. Duk fitinan mu ta duniya fa wannan ce.
Wala fitina mu ta duniya ita ce wannan. Allah ya mana tsari ƙwaya ɗaya, sunan ka musulmi, sunan addinin ka musulunci. Waccan ƙungiya ta ja waccan, waccan ta ja wancan, waccan na zagin wannan, wannan na wannan kazafi, wannan yana wannan makirci, wannan yana wannan bala'i, wannan yana wannan jafa'i. Kiristoci kuma su ne muku dariya a gefe. Ba mai son wani da alkhairi a cikin ƙungiyoyin nan, babu. Ba mai son wani da alkhairi, kowa so yake bala'i ya faɗa wa ɗan uwansa. Na yi karatun na Rijiyar Lemo, na ce dama ta tsaro rabi lalacewarta yana hannun malaman addini. Yanzu malaman addinin da suka kunno wata wutar 'yan watannin baya, duk garin nan bai san an ɗauka ba, bai san an kunna ba, ƙila ma har Najeriya, ƙila ma har Afirka. Matsalar da bata wuce a kashe ta gani ga ka cikin awa ɗaya ba, kuma haɗa gaba ne, kuma an haɗa ta in dai da ƙungiyanci. Ba ruwan annabi da ƙungiyanci, ba ruwan musulunci da ƙungiyanci. Musulunci abin da yake buƙata mai haɗin kai. Sai ce wa Ibrahim allazi wafa, ba ku da labarin abin da ya faru ga Ibrahim wanda ya cika alkawarin da Allah ya sa shi, shi ma sun yi da wani ba basara ke ai. Sai ce Allah taziru.
ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Wa anna ila rabbikal muntaha.
وأن إلى ربك المنتهى.
Wa annahu.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Wa annahu.
وأنه هو أمات وأحيا.
To inda
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Jama'a, inda yake da adalci a musulunci, Allah taziru waziratun wuzra ukura. Duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ke duka. Ba a zuwa lahira ka zo ka zama ɗan ta'adda, ka kashe wanda kake so, ka zalunci wanda kake so, a je a ce to bari a ɗora wa babanka ko kakanka. Allah taziru waziratun wuzra ukura. Wata rai mai ɗaukan laifi ba ta ɗaukan laifin wani. Kowa wa Allah lil insani, ba abin da zai shafi mutum illa masa, sai abin da ya jawo. Shine adalcin musulunci. Amma fa ana maganar lahira ne. Wa anna sa'ayahu, wannan ƙoƙari nashi, saufa yura, shi za a nuna masa. In ka yi, kai za ka gani. Da a ce idan kai laifi ko kuma kakanka ya taɓa yin wani ta'addanci, in an je lahira duk za a rubuta a 'yan gidanku alaki, da an shiga uku. Musulunci ba haka yake ba. Sun mai jazahul jaza al'aufa, sannan ai masa sakamako, cikakken sakamako wanda babu zalunci a ciki. Wa anna ila rabbikal muntaha, ƙarshen al'amari kuma yana ga Ubangijinka. Kowa zai gama a ɗunguma a koma ga Allah. Wa annahu huwa abhaka wa abka. Yanzu Allah ya ga dama, yanzu nan da saƙon biyu ka kama kuka, da an sako wani bala'in sai ka yi shi. Kuma idan ya ga dama, wa annahu huwa me Abu haka, in ya ga dama sai ka kama dariya, ya sa ka dariya. To yanzu mai jan baki na alaji kila bai da 20,000. Kafin a tashi wani rabo ya ce to ga wata miliyan 2 dai, dala ba zai ba. Yo jan bakin masu ya fi haka. Da Allah ya aiko kuma sai ta zo fa. To dan da yanzu ba alama zuwanta, kawai sai dai haƙuri. Wa annahu huwa amata, duk yadda mutum bai ƙaunar ka kuma Allah ya ce shine mai karɓe rayuwarka. Wa ahaya ko kuma shine mai tabbatar da rayuwa. Duk yadda kake son mutum ya rayu, idan Allah ya ce rayuwar ta katse, sai haƙuri. Kana ji kana gani, kana son mahaifinka sai a ɗauke shi, sai dai haƙuri. Kana son amarya, kana ji kana gani, da an ɗauke ta sai haƙuri. Ba abin da za ka iya. Kuma duk duniya in masoyanka ne ba za su hana Allah ya karɓi masoyin naka ba. Wannan kuma ga wato shi yasa Allah a iya mutuwa ya isa ɗan adam yadda akwai Allah. Jama'a, duk duniya fa ba abin da ɗan adam yake ƙi irin mutuwa. To amma matsalar bai san yadda zai maganinta ba, likitoci ba su sani ba, masana technology ba su sani ba, duk wani masanin kimiyya bai san yadda za a samu maganin ba. Kuma da an samu a ce Allah ya sa a Najeriya ne, da kaga mugunta. Wa annahu khalaqa zawjaini, Allah shine wanda ya halicci jinsi biyu, azzakar wal unsa, namiji da mace, min nudufa ko kai ba
من نطفة إذا تمنى وأن عليه نشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأنه هو أغني وأقني وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمودا فما أبقي وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Ne wa aqani. To bari mu ƙarasa ayoyin nan na ƙasa sai mu tashi haka. Ya ce, wai mutum da me aka yi shi ne? Da kumburin da za ka yi, da faɗi da za ka yi, da buɗawar da za ka yi, dai ruwan mani ne. Ikon Allah, har fa sarakuna da masu mulki da haka abin yake. Haka dai abin yake. Kaga mutum yana share kwata a ƙarƙashin kwata, haka yake. Kaga mutum ajib yana yawo, haka yake. Kuma duk jaraba ba zai ce bari ya canza kansa halitta ba, saboda kowa irin tawaci. Ikon Allah. Na da akwai shegantaka. Kai yanzu yadda aka yi ka, ka ci, kai kashi, kai fitsari, kowa fa haka yake. Kuma ya kamata a ce halittar nan taka a ɗan samu canji, a toshe wani guri ko ba hayar da a daina. To an tara kuɗi, an yi mulki. A hakan ɗan adam, saboda Allah ya ɗan yi mai talala. Ka duba irin shegantakar da ɗan adam yake, bai da garantin yaushe zai mutu, bai isa ya hana kanshi mutuwa ba. Duk yadda ake ƙaunar ka da bodyguard ana tsaronka da almajirai ana cewa sai wane, sai Shehu, sai wane ne, da zarar mutuwa ta zo ta ɗauke ku shikenan, sai kowa ya koma gefe. Wallahi ba zai da tafi kabari da shi ba. Soyayya duk ta ƙare. To ku yo Shehu adalci, ku daina yi masa abin da bai ce ba, ku daina yi masa ƙarya, ku daina mai da shi Allah. Ni fa ina da yaƙini jama'a, yadda ake wa manzan Allah ƙarya, haka fa shehunan nan ake musu ƙarya. Ni na tabbata Shehu ba zai ce ka ce masa Allah ba. Shehun nan ba zai ce ka ce masa Allah ba, amma bayan tafiyar annabi rubutu nawa ne ba a yi ba? Bayan tafiyar Shehu rubutu nawa ne ba a yi ba? Kuma duk abin da aka rubuta sai ka ji an ce wai masoya wannan malamin ne bayan ya mutu da shekara 70 ko 100 ko 100 da wani abu aka rubuta masa kaza. Shi yasa duk yawanci za ga ƙaryar gata nan illa masha Allah. Kuma ai ta rigima, ba wani malamin musulunci da zai yadda ka ce mai shi Allah ne, babu shi. Amma idan jahilai sun biyo baya, wannan komai za su iya faɗa kuma. Shi yasa mafi yawanci ka daina kallon malaman nan da suka wuce da yanzu, ba ga annabi ba Ƙur'ani. Jahilai a Ƙur'ani sun ce mai mahaukaci, da gaske ne mahaukacin ne? Jahilai lokaci yana rayu maguzawa sun ce mai matsafi ne? Da gaske maguzawa a zamanin annabi sun ce mai ɗan ƙalaƙata ne? Ga aya ƙarara, da gaske ne shi ɗan ƙalaƙatan ne? Kaga duk ƙazafi ne da ƙarya. To an yi wa annabi ƙarya, waye ba za a yi wa ba? Shi yasa duk mutumin da ba Allah tare da shi yayi maka ƙazafi ko ƙarya, to abu ne mai sauƙi gurinsa. Shi yasa wannan ayar ka lura sai Allah ya ce wa anna alaihi nash'atal ukura, ƙirƙira ta ƙarshe wadda za a tada kowa a tambaye shi abin da ya tana nan tafi, ko kai gaskiya ko ka kai gaskiya. Wa annahu huwa agana, rashin gaskiyar ba zai sa ka samu wadata a duniya ba. Allah ne mai wadatarwa, wa akana ya cusa gamsuwa. Ka san kuɗi daban, gamsuwa daban. Yanzu akwai wanda yana nan da tarin kuɗin, ga kuɗi ƙasa ga kangaye, amma bai iya cin abu mai kyau, bai iya sa riga mai kyau. To kaga wannan ya haɗu da hau. To wanda bai haka ba, kana jin zai wa iyalinsa adalci? Kana jin kai da kuka ka zo na zo unguwar ku ɗaya, matsala za ta taso ma ka zo ka durƙusa ka ce Alhaji wallahi tallahi shi ma bai ci ba. Ba na aka dinga tura bidiyo ba na kuɗin da suka riɓe a nan Kano, wanda ya kinshe, wanda ya sai gidan ya zo yana rushe-rushe zai yi gyara, aka tono kuɗin a riɓe. Kuma a Maiduguri ma kwanan nan an tono tsofaffin kuɗi da ƙwandalaye da kwabo mai huda, ga su nan tari guda na gani a waya. Ita wata tsohuwa ce ma ta aje, ba san sanda za ta ci ba, ko ta je can an fara duka a kabari ta riƙa ba da cin hanci oho. Saboda shi yasa a baka kuɗin kuma a yadda ma ka ji daɗin kuɗin, to sai Allah ya so. Wani talakan ya fi mai kuɗin, wani mai kuɗin jin daɗi. Shi yasa ce wa annahu huwa rabbu shi'ra, shine ubangijin da ake ta gaya maka na wannan tauraron. Da ɗan adam ke liƙa shi, da yadda tauraro yake bam, da kun ɓata mai rai a wani guri sai ya ballo ɗaya, shikenan kun gama. Wa annahu ahlaka adan ula. To me faru? Shi Allah ya halakar da adawa na farko. Me suka yi wa Allah? Ƙaryata annabawa da suka yi. Wato jama'a, bala'i mafi girma babu irin ƙaryata annabi. Kafirci mafi girma babu irin ƙaryata annabi. Kafirci mafi girma babu irin yi wa manzan Allah ƙarya.
Da ƙaryata shi da yi masa ƙarya, duk bala'in ba ɗan kaɗan ba ne. Wa samudan, haka ma samudawa, fama abuka, ba wanda ya rage. Su wannan ƙabilan, ƙabila Adawa da Samudawa, gaba ɗaya Allah ya ƙarar da ƙabila, ba ka jin wani yaren Samudu ko Adawa har yanzu, saboda sun kai Allah bango. Wa qauma Nuhin, kuma jama'a, abun tsoron waɗannan kafiran da aka yi baya, an hallakar da su ne akan ƙwarewarsu akan wani laifi ƙwaya ɗaya. Kuma idan yanzu ka kalli mutanen Annabi Lut, ba lalata da maza da maza ne yasa aka yi musu haka ba? To yanzu ana yin haka a Kano, ana yin mata da mata a Kano, ana yin mace da namiji a Kano, ana yin kidnap a Kano, ana kashe rayuka a Kano, ana shan jinin mutane a Kano, ana duk ba duk an haɗa laifuka, ba wanda ba a haɗa ba. Amma shiru, wato abin da ake cewa ba ja da baya ga rago ba fa tsoro ba ne. Allah, duk ran da Allah ya tambaye mu akan wannan laifin, akan wannan adashin, duk ran da ya ce ranar ɗauka ta zo, abin fa ba zai kyau ba. Duk wanda yake da hannu a cikin irin waɗannan, ko mulki ko malinta ko munafiki mai neman kuɗi, duk ran da Allah ya wayoyo, labarin fa ba mai kyau ba ne. To amma tunda Allah ya shiru, dan adam gani yake kamar abin ya wuce. Sai ce wa qauma Nuhin, haka wannan halakawa ta faru ga mutanen Nuhu min qabl, kafin ma Adawan. Innahum kanu hum azlama wa adaga, su ne mafi zalunci, mafi tsallaka dokar Allah, wanda aka yi wa shekara 950 ana wa'azi bai dawa. Alaji, ai ka san bala'in ya kai. Sai ce wal mu'tafika.
والمؤتفكة أهوى فغشيها ما غشي فبأي آلاء ربك تتماري؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Za mu kwana a nan sai Allah ya kai mu sati na gaba, kuma za mu ɗora a ƙarshen Suratul Najam, sauka dai ta to kenan. Sai Allah ya ce bayan waɗancan maguzawan akwai wal mu'tafikat, akwai waɗanda aka hautsine garin su ahawa, aka yi musu juyin waina. Baga sha hama ga sha, abin da ya biyo baya ya lulluɓe ta, kuma ya biyo baya na bala'i. Wa amdarna alaihim madaran, an yayyafo musu ruwa na bala'i. Fa bi ayyi ala rabbika, kai a matsayinka na ɗan adam, da wannan ni'imomi ne na Ubangijinka har suka ruɗe ka ta tamara kake shakka a ce Allah ya ci. Yawa musulmi su ne masu shakka Ƙur'ani in an dogara da shi, wai ma ka san satifiket satifiket ne. Yawa mai firamare a ɓangaren shaidan fa nake magana, da mai sakandare, yawa da mai kuma diploma. To mai diploma ne zai ce ba ma ka san annabin kwata-kwata, kuma annabin ne ya zo da me? Shi fa ya zo da ƙur'anin. Kai yanzu dan Allah, in ba an rena ma hankali ba, ko kuma an rena ma wayo dan kila ba hankalin, a ce annabi ya zo da ƙur'ani, a ce mutum in yana karanta ƙur'anin bai san annabi, kai anya ba mai da kai tinkiya ba kuwa? Ya ce azifatil azifa, haza nazirun, wannan mai gargaɗi ne, minan nuzurul ula, daga cikin masu gargaɗin farko. Azifatil azifa, ko ku ji ko ba ku ji ba, mai kusantowa wannan dai ta kusanto, akwai ranar kiyama. Za a tashi, za a bincike ka, ya saƙon da manzan Allah ya zo da shi? Eh, Allah mu hada hadar rayuwa ta hana mu duba saƙon manzan Allah. Wai sahabban nan haka suka rayu jama'a, suna fa kasuwa, suna noma, suna harkoki na neman abinci, amma ba su bar ƙur'ani ba, ba su bar karatu ba. Laysa laha min dunillah, haka yake ko? To wannan rana ba ta da wani bayan Allah kashifa kuma wanda zai yaye. Allah ya ɓoye wannan ilimin kuma. Sai ce wa afa min hazal hadisi ta ajabuna, yanzu da wannan zancen na Allah kuke mamaki? Ƙur'ani, ƙur'ani kawai, mamaki yayi muni. Wa tabhakuna, har ma kuke dariya, wala tabkuna, ba kwa yin kuka in an karanta alƙur'anin. Ka sa akwai wanda Allah ya sa hannu a cikin imaninsu, su lokacin da suka ji ƙur'anin ma kuka suke. Wa iza ma unzila ila rasuli, wa iza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq. Wanda kuka suke yi. Jama'a, yi wa ƙur'ani dariya ɗaya ne daga cikin nau'in kafircin da Allah bai yin uzuri. Ku kalli Annabi Musa, Sanda ya zo wajen Fir'auna, falamma ja'ahum bi ayatina izahum minha yadhakuna. Musa na zuwa ya ce Allah ne ya aiko ni, suka kece da dariya. Ka san dariya nau'i ne na wulaƙanci. Nau'i ne na wulaƙanci. Babu mai yi wa littafin Allah dariya sai kafiri. Dama kuma Fir'auna shi ya fara wannan. Yaya za a karanta maka saƙon wanda ya halice ka? Wai a duniya akwai wanda zai ma abin da Allah ya ma? Duk girman mai gidanka, duk matsayin mai gidanka, da Allah ya sa maka rai. Idan babu rai, akwai abin da zai ji daɗi a jikinka? Na ji mai gidanka ya yi ma aure, ya yi ma gida, ya tara ma kuɗi ba iyaka. To a cire ran, amfani mai za su? To yanzu wanda ya maka wannan aikin har a haɗa ka faɗa da Allah. Shi yasa matsalar da musulmi suka samu a duniya, Yahuda sun mai da Musa karkaru, ba mu da wayo. Sun raba ƙungiya ƙungiya, wannan tatsi ne, wannan ƙalaƙato, wannan izala, wannan ɗariƙa, wannan faiza, wannan kaza, wannan kaza. Wai duka waɗannan ƙungiyoyin akwai mai aya a ciki? Abinda musulmi yake so, musulmi musulmi ne kawai. Idan dai ba shi ya ce ya bar musuluncin ba, in kuma wani aiki yake na ɓanna, a kira shi a mai nasiha: kaza da kake ba daidai ba ne, zina ba daidai ba ne, sata ba daidai ba ne, cin amana ba daidai ba ne, kashe mutum ba daidai ba ne. In ya ƙi yadda, to ya za ku yi masa kuma? Sai Ƙur'ani ya ce, idan ka faɗa aka ƙi, zarni wa man yukazzibu bi hadzal hadith, sai mu baka da Allah, ka ga bala'in da Allah zai aiko. Amma zai rigima, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne, shi kuma annabi ɗan waye? To tunda ba ko ɗaya, tsaya inda annabi ya tsaya mana, ka zauna lafiya, ka daina damun kanka. Eh, musulmi, ai an san din musulmi musulmi ne, amma to kai musulmi dan wa? Musulmi ne zalla kawai, ba dan kowa ba ne. Duk wata ƙungiya ban yarda da ita ba. Sai me kuma? Kai ma ce musuluncin da nace na yarda da shi shi kadai, kai ma ce baka yarda da shi ba. Zai faɗu? To dan ka ce baka yarda da ƙungiya ba, sai me? Musulunci bai buƙatar ƙungiya, kuma ana yin ta fitina ta zo. Fasjudu lillahi, ku koma ku yi ta wa Allah sujada, wa abuduhu, ku yi ta bauta masa. Bauta Allah kuwa, ya za a yi sallah, ya za a yi azumi, ya za a yi zakka? Gashi nan Allah bai ɗauke manzan Allah ba sai da ya yi bayanin yadda za a yi. Mace ake duk ba bayani, manzan Allah ya zo ya ba Ƙur'anin ma a hargitse, ba a haɗa shi ba, saboda shi ma ya hargitse. Saboda ka ya al'umma, kar ka tsinci kanka cikin ƙungiyar da za a haɗa ka gaba da wanda bai ji ba bai gani ba, sannan kuma a haɗa ka gaba da wa? Da Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Za mu kwana ƙarshen wannan sura. Abinda muka faɗa daidai, Allah kar ka sa mu lalata ladanmu daga baya. Ka sa akwai lalata lada daga baya. Yau wanda ba mu gane ba, Allah muna roƙonka cikin alfarmarka ka sa mu gane don mu ƙara zama daidai. Musulmin da suke ganin cewa wannan littafin da manzon Allah ya zo da shi ba zai haɗa kan duniya ba, ku daure ku karanta littafin kafin ku riƙa yin wannan hukuncin a zuciyarku. Kuma ba abin da zai kawo zaman lafiya sai haɗa kai. Ka yadda musulmi ne musulmi ne, wancan ma musulmi ne musulmi ne. Maganar musulmi ɗan kazan nan fa, ko gaban Allah aka tashi fa, baka da ayar da za ka gaya wa Allah. Shine gaskiyar magana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تجعل.